Ka daban ta daban. Ga iyana nan, ga naka a gaban ka.
Rabe, ciro hannu, ciro hannu mu gani.
Ilu, dan Allah da Annabi kada ka saka zarmiya akan abin da ba halalinka ba. A'a, kuɗi in an samu a dilar ka naka ne, in an samu a na nawa ne, haba.
Rabe, baka isa ba. Tun da muka fito tare, to duk abin da muka tsinta tare za mu raba.
Ilu, Allah ka yi cika mu hannu dam.
Daga nan ina jin ƙaransu. Ciro hannu, ciro hannu, Rabe.
Wallahi. Daga jin ƙarar sabo sabo ne.
No, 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 no.
Zafin nema baya kawo samu. Zafin nema.
To dariya zaka yi mene dariya kuma?
To Rabe, in ban yi dariya ba kuka zan yi. Mu ci gaba da caje.
Ba komai. Wannan ma yana alamun cewa ai akwai nasara a tattare da ni. Tun da muka fara kai me ka samu? Ko ɗinkin sa ka ce baka samu ba.
Rabe, ko da za mu yi arziki, to ina mai tabbatar maka ta hannuna za mu fara yin arzikin nan, ni zan fara yi. Ina gaya maka wannan gaskiya, Rabe.
Wannan na musamman ne. Ban san me wannan ba, amma dai na tabbatar ba kuɗi ba ne.
Kwaɗayi mabuɗin wala shi ke sa wasu kunci. Matar mutum kabari na sakar da kuyo bambanci. Ai arziki na Allah ne, zafin talauci daga Allah ne, zafin nema. Rabon wanda ba naka ne ba, hakin da ka raina sai ya tsone.
Ture da ƙazanta yake.
Zafin nema baya kawo samu.
A'a. Ya ka tsaya, mu ci gaba mana.
Na gaji ne.
Ka gaji?
Zafin nema baya kawo samu.
Ina harka dai ta kai ta kai ba mun ce ka taya ni ba. In ja ba kama rigima.
Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema.
To wannan ainihin abin ma ya ban mamaki, ya za a ce ƙofa kamar wannan haka za a zo a sa ta? Ba damuwa, in dai wannan tsarin aka yi mun, to ni ku sai an biya ni kuɗi na. Haka za a yi mun ƙofa ta zama abin. Salamu alaikum, salamu alaikum. Kai, a'a, amarya ba kya laifi. A'a, amarya ba kya laifi. Yau sau dai ina zo kuma ina magana saboda Allah. Ko yaya ake a ɗan ɗago kan naki in ga fuskar taki mana, ko kuwa ko kuma ki ɗan ma yi min ansa sallama mana, ko ki ɗan ce min ƙala.
Ba zan ɗago ba.
Sau da kenan. To naji ba za ki ɗago ba. Amma dai ai kya da dan kuma ɗan yi min murmushi, ko ya dai dan ji ga murmushin amarya saboda Allah da Annabi. Saudi?
Na gaya maka bana son ka, bana ƙaunar ka, kuma ban son jin muryarka.
Ai ni kuma Saudi, kwantar da hankalinki. Ni ina son ki, ina ƙaunarki, ina son jin muryarki a kowane lokaci, Saudi.
Haba, haba, dan Allah kai min shiru. Muryarka kaman kukan sa.
Saudi kenan. To shikenan. Yanzu kwantar da muryata a hankali in yi miki magana saboda Allah da Annabi. Assalamu alaikum, na yi sallama a gare ki in kin ji.
Me haka? Me haka? Dan Allah ka rufe min bakinka.
Saudi kenan. To shikenan, to naji. Na rufe bakin nawa. Amma ke yanzu abin da nake so da ke, ki buɗe bakinki. Kin ga ga lemo na kwalba, ga na roba, ga gasassun zabi. Ki ci abin ki ranki a kwance, ki kwance ki.
Ba zan ci ba. Ba zan ci ba.
Saude kenan. To shikenan naji. Ba za ki ci ba. Amma dai ki sani, ko ki ci ko kar Allah ya sa ki ci, wannan dai daren ba zai canza ba daga yadda za a yi cin amarci yadda aka saba bisa al'ada.
To wallahi gidan mu zan tafi.
Saude, kar ki ce zaki tafi gida. Wallahi ran baba zai ɓaci. Ai yanzu in kika ce zaki tafi gida a cikin daren nan, ai ran baba ɓaci zai, sai ki bata mashi rai.
To wallahi sai na tara maka jama'a akan layi.
Yau tara jama'a, saboda Allah Saude, kar ki fara. Wannan jama'a da yake magana, in kika tara mun su Saude, ke zaki ji kunya. Domin suna ta bibiya ta, suna ta bibiya ta, suna so su haɗa da 'ya'yansu. Na ce a'a, ni ke nake so.
To ni ina ruwana, su suka ga za su iya, ni dai na ce ban son ka kuma ba zan taɓa zama da wanda bana so ba. Idan kuma ka dage sai ka rayu da ni, wallahi ba za ka taɓa jin daɗin zama da ni ba.
Saude kenan. To ke yanzu da yake wannan magana, ba kya son ki ji daɗi a rayuwarki?
Jin daɗi? Ai jin daɗi na ka bar ni in rayu da wanda nake so, kuma jin daɗi na ka bar ni in zauna da in auri Ilu.
Ilu? Ha ba Saude. Wannan matsiyacin Ilu me yake da shi? Mutumin da shi to ina zuwa, to shi Ilu ma me ya ci daga sama bare ya ba na ƙasa? Eh? Saboda Allah, mutumin da bai da komai, gidansu me ake da shi? Wani jin daɗi zaki a wajen Ilu? Ai abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Ki ci arziki, ki kai gidanku, maƙwabtanku su ma su ci arziki, iyaye su ci arziki, shine magana. Amma wani magana wani Ilu, Ilin me?
Su dai can ka je ka ba su su ci, amma ni ban da ni.
A'a, ina zuwa, ina zuwa da Allah, don Allah, don Allah. Ki daina ma wargi don Allah, ki balla abinki. Ni ki daina ma ɗaga murya. Ki daina ɗaga murya.
Wai ni hayaniyan me nake ji ne? Ni na san garin nan dai ba ɓarawo. A'a. To, amarya. Lafiya?
Ni ba amarya bace ba.
Subhanallah. Ango. Me ya faru?
Ke dan Allah dan Annabi Jummai, ni ke ga irin wannan munafunci ne ba na son shi wallahi. Wato ke biki kwanta bacci ba. Ashe ke da munafunci da tsugudidi da san gulmatsiya, kunnin kina nan kina jin mama surutu ma da ake har da wani fitowa zaki wa mutane abin nan.
Me yake faruwa?
Ke kar ki sa mana baki a cikin maganar nan. Ko ma ɗakin ki. Ke ma gulma ta fito da ke, ko ma ɗakin ki je ki girma ba ina ruwan ki da tambaye me ke faruwa.
To ai dole ne ta tambaya malam, tsakani da Allah. Wallahi ka ƙyale yarinyar nan sai gobe. Kaga idan baka ƙyale ta ba, wallahi duk yaran gidan nan sai sun fito.
Wallahi ba zan kwana a gidan nan ba, gidan mu zan tafi a daren nan.
Kin ga, kar ki ce za ki bi dare ki tafi gidanku, ki zo ki tsaya a ɗaki na mu kwana tare, ko kuma ki tafi ɗakin yaya ki kwana, kai kuma ka koma ɗaki kai bacci.
Kin gabar da baki. Ni ina mamaki irin wannan al'amarin wallahi. Za ku zo ku ne za ku yanke mun hukunci a cikin gidana? Ha ku zo ku tsawo mana baki. Naji tunda abin ya zama haka ne, abin naku ya zama dai kun kulmar da taku ce, shikenan. Ki shiga ɗakin ki Saude, ki kwance ki. Ni na tafi can ɗakin jiyan kwanta, ba shikenan ba ne ni?
Cap. Ƙofar da ko kulluwa ba ta yi sannan zaka ce min in shiga, ni zaka yi wayo?
Ha ba Saude, mu yi ɗin ma wallahi, ki gaya mata mana.
Mai makulli ya kori mai maballi.
Kai. To wai da suka fita da safe daga gidan nan, sun muku bayani cewar ba za su dawo ba, a can za su kwana?
No sir, ba su faɗa ba. Sun fito ma suna wani tafiya ne kamar suna ɗingishi. So na ga punishment da muka ba su jiya ne sa suke wannan abin, sai muna dariya ni da Sanda.
Amma sun fita tare da kayansu ne?
No, ba su fita da kayansu ba. Kayan jikinsu ne kawai.
Kayan su suna cikin ɗaki. Don da na je kai musu abinci na ga kayan. Sai na gyara kayan, na share ɗakin. Na wanke ban ɗakin saboda na ji yana irin wani yari.
Ha'a, me yake damun su ne? Kuma na kira wayar Rabi fa. Na kira ga baki ɗaya ba ta shiga. Amma ɗayan kuma ba ni da numban shi.
Ina ga is the right time now ina je in kira police wanda suke patrol so that in lay musu complain.
Duk da haka yallaɓai, su in su je su duba manyan kasuwanni da muke da su, tunda sun ce kasuwanci suka zo yi.
Officer.
Yes, sir.
Sai da safe.
Thank you.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma, ke ma za ki iya zuwa ki je ki kwanta.
To, sai da safe.
Allah ya tashe mu.
Hello, sir.
Daina zafin nema idan da ranka rabo sai ka ci. Kwaɗayi mabuɗin wala shi ke sa wasu kunci.
Matar mutum kabari na sakar da kuyo bambanci, ai arziki na Allah ne, zafin talauci daga Allah ne, zafin nema. Rabon wanda ba naka ne ba, hakin da ka raina sai ya tsone idan ka. Zafin nema baya kawo samu.
Wai ke ba a yi miki bayani ba ne a gidanku?
Ba abin da ba a faɗa min ba. Na gaya mishi ba na son shi, amma sai da ya nace sai da ya aure ni.
Oh, taɓɗijan. Ashe abin babban magana ce. To daman waye zai so Alhaji Dangana? Mm? Ai mu ma da kika gan mu a zaune ba wai son sa muke yi ba. Kuɗin muke so. Mm? Waye zai so wannan kayan muni? Ga muni ga baƙin hali. Mm?
Ni ba zan iya zama da mutum don kuɗinsa ba.
Haba yarinya, ai yanzu ba a irin wannan soyayyar. Mm? Kowa neman rufin asiri yake yi inda asirinsa zai rufu. Ko banza za ki ci, za ki sha, asirinki a rufe. Ko kina da wanda ya fi shi ne? Oh, ko da yake na ji kina soyayya da wannan yaron Ilu ko?
Shi ne farin ciki na.
Ai kuwa za ki rayu cikin talauci, kuma za ki mutu a cikin talauci, kuma talauci ya binne ki. Ba mamaki yanzu sai ya laɓe ya ji abin da muke faɗa. Kin san ni ba so nake na fita ba, kamar ke yadda kike so ki fita. Saboda haka shawara nake so na baki. Ki yi haƙuri, ki rufa kanki asiri, ki zauna. Ko ba komai za ki ci sau uku a rana. Kuma duk sati muna shan baƙin shayi da biredi. Kuma duk wata za a yanka kaji. Kuma kowa zai tashi da cinya a gidan nan. To kin ga ko ina laifi?
Taɓin jan. Ai wallahi babu wani jin daɗi da zai sa in zauna da shi.
To, ni dai daman shawara nake baki saboda na ga ba son sa kike yi ba. Dan ni na fi son duk wacce Alhaji zai auro, to ya auro wacce ba ta son shi ba wacce take son sa.
Ha?
Sirkina, kai ne da wuri haka? Ka zo gaisuwar sirkai kenan, ina abokan naka?
Dan Allah dan Annabi, ni ba wannan ba ne abin da ya kawo ni. Ni ba shine abin da ya kawo ni ba. Karbi. To ka duba, ka karɓa mana, ka duba gani.
Yo ni wani karatu na iya ta mece ce?
Wannan takardar.
Eh.
Kwabo ba zai ciwon kai ba a cikin kuɗi na. Naira 513,000 na kashi. 260,000 kuɗi ne na kayan aure da duk abin da ya kamata a ce an saya. Sauran ku 'yan kunji kunjin nan duk da kama da kan alibidi da wani kwanan kuɗin kwanan gudu da wani kuɗin takalma da duk wani dai abu da za a nema dai suka tashi wannan kuɗin, to su za a damun da su.
Ai ni na san za a rina wannan yarinyar da kake ganin ta yar albarka ce. Wato kai kanka kaga abin da ka kashe yayi kaɗan, zaka ƙara kenan.
Wani irin ina maka magana cewa a damun da kuɗi, kana wani zan ƙara. Me zan ƙara kuma a ciki? Na ce da kai biya na za a yi, damun da kuɗi na za a yi. Asara zan yi?
Kuɗin da ka kashe na auren za a dama da shi?
A ƙwarai da gaske.
To a wani dalili kuma?
Yawwa! To abin da nake so dama in ji kenan.
To.
Saude.
Eh.
Saude. Kai da Allah ba ma tsaya wani kwana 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 sai ba ta da tarbiyya yarinyar.
A.
Ina magana tarbiyya ciki.
Da Allah ka dai mene wani abu aka yi?
Eh, ƙwarai da gaske.
To me aka yi?
Jiya yadda na ga rana tar in gaya maka haka na ga dare. Haka na ga dare. Wai yarinyar nan ko yaya ina matsayin ango, ina matsayin mijin yarinyar nan.
Eh.
Ko yaya na dan tunkari yarinyar yadda ka san ta ga wani dodo ko aljani.
Au.
Yadda ka san wani dodo ko aljani haka ake yi.
O Alhaji, ai kaɗan da aikin yara kenan.
To.
Kuma su yaran nan ka lallaɓa ta. Komai zai wuce.
Lallaɓa ta?
Kwarai kuwa.
Lallaɓa ta? Malam Isa, manta ni kai?
Eh.
Ni da kuɗina da komai kuma in tattaro in kashe kuɗina in ajiye mutum, kuma sannan ni ne kuma zan lallaɓa shi, ba shi zai lallaɓa ni ba.
Kaga, da Allah Alhaji, bari in gaya ma, kaga mace darajarta da kake gani.
To.
Idan aka baka ita.
To.
To lallaɓa ta kake da tarairaya da kyautatawa duk abin da ka san za ka yi.
Eh.
Sannan a hankali kana zaune wata rana za ka ga ta zama taka.
To.
Kuma na ɗauka ai dama can ka san ba san ka take ba.
Amma idan ka lallaba ta a hakan ai za ta da tana son ka.
Shine magana da zaka bulo mana ita? Da shi magana, to bari in ga maka wani abu. Ni duk wannan abun ba shi nake buƙata ba. Ni abin da nake da buƙata shine idan dai har ba za a bi ni ba a yadda nake so, to ni ko sallama ta za. Ni ko sallama ta za.
Ban gane sallama ba.
A ƙwarai da gaske. Haka ake yi?
A bayan duk an gama wannan abun?
Eh. Ni dai in na ajiye mace a gida, ko ta sallama ko in sallame ta. Shine kaida ta.
Kai ba za ka kwantar da kai ba?
Akan me? Ni da kuɗi na? Yawa, ga Ga ta nan, ga ta nan, tare mun kayana.
Kuɗi.
Tare mun kayana.
Wa za a tare?
Saudan bana. Ha.
Yarinya da gidansu ka ce a tare ta? Kai ba gidanku ba ne?
Alhamdulillah. Gidansu ko?
Kwarai kuwa.
Kuma ta da gidansu ko? To ta tabbata sai ya biya da kuɗi na. Ta tabbata a damun da kuɗi na. Eh, in gaya ma gaskiya.
Kaga Alhaji, na lura baka gane abin da nake nufi ba.
To.
An farga an ɗaura aure, kuma duk kuɗin da ka ɗauka ka bayar mun fa kashe su ba komai.
To tunda ka faɗi haka, Malam Isa, na ga alama ta wata hanya kake son bullo maka. To za ku kuma ka ansa kira wajen alƙali. Dan gaban kuliya zan kai ka. Ƙwarai da gaske.
To kai kake tsoron abin kunya. Kuma wannan abu abin kunya ba ne, yarinya an baka ita ka kulle ƙofa an ɗaura aure.
To.
Ka zo ka ce zaka je wani alƙali ba alƙali ba. Dai ka kai wa naƙali.
Haka ce?
Naƙalin za
Abin da kace kenan da na kulle ƙofa ba wuya na sha ba?
Wannan kuma kai ka jiyo.
To shikenan.
Amma mu da muke daga waje, kai ka kulle ƙofa, kai ka san me kayo. Komai dan bi a hankali.
To shikenan. To ko da ba ta To shikenan.
Ni za ka gaya wani za ka je alƙali? Ko ina ne ka je ka kai.
Gani take da nan a hannunka ai.
Saude, abin kunya da zaki ja mana kenan? Wallahi sai kin koma gidan mijinki. Saboda ba za ta taɓa yiwuwa yanzu ki kama hanya ki taho gidan nan mutane su san cewa, mutan unguwa duk su san cewa ke shigo gidan nan ba, tun ba su sani ba. Ki kama hanya mu tafi in me da ke gidanki.
Wallahi kaka ba zan koma ba. Ba na son shi. Ina kallon fuskar shi kaman aljani. Kaman ma na ɗayi zuciya in ina kallon shi.
Goggo, don Allah ki yi haƙuri a batta zuwa gobe.
Ki rufe min baki na ce. Dan tunda ake magana nan baki sa baki kika yi magana ba. Kin ji ko? Saboda na fuskance ki ba kya son auren nan.
Ba haka ba ne goggo, wai na ga yarinya ce.
Ke ma shiru, in ba ka ba yanzu ke ma gidanku zaki kwana. Dan in ya zo sai in gaya mishi sai ya sake ki. Ke duba nan. Zo ki gani. Leƙa nan ki gani menene nan?
Kunu.
To ai sa'a suka yi baya yanzu suka samu ragowar kullun da ya rage na bikinki suka samu suka sha. Kare ake a nan gidan? To a gidan Alhaji haɗe mame ake ci.
Ni dai wallahi ban komawa.
Bata gogo. Kyale ta. Mu bari mu gani zuwa gobe zuwa jibi sai a mai da ita. Saboda yanzu nan alhajin ya bar ƙofar gida. A fusace zo mini.
Isa, yan nan za ta cuce mu. Ka ƙyale ta in mai da ita. Tun kafin mutane su san cewa yarinyar nan ta zo gidan nan.
Gogo, don Allah ki yi haƙuri zuwa gobe.
Ke? Muna magana da tsohuwata ga abin da take cewa, ke kuma kina nema ki ɗauko wani zance?
Rabu da ita. Wannan sai na mangare ki in baki hankali ba. Sai na tsitsinka miki mari tukunna. Jin gaya miki. Ba zan bari mutanen gari mu zama abin surutu abin gulma a cikin garin nan ba. Komawa za ta yi.
Akan fi Saude ta kyawu.
Sai kin koma. Sai kin koma. Da ke da uwar taki munafukai.
Akan fi Saude ta kawo.
Wai.
Wai.
Ah, mai gida. Sannu ba.
Kai. Wai da gaske kwana kuka yi kuna cajan?
Eh, saboda tsaro.
Eh, amma ni saura guda biyar kaɗai ya rage a gaba ɗaya dila ɗin gama.
Kun san me zan gaya muku? Shi fa wannan cajan da kuke fa bai da amfani. Yawancin fa tsintuwan da kuke je ana yi ba tarkace ne kawai da kayan iska, ba kowane lokaci ake dacewa a yi tsintuwa inda kuke tunani ba.
Ni fa ina ga kaman na dace fa.
To.
Ilu. Amma baka gaya mun ba da Ilu.
Ah, kar ka damu Rabi. Idan aka dace ai dole zan ɗan tsakura maka wani abu.
A Ilu ba amana, wallahi ba amana. Haba dan Allah da Annabi.
Mu gani menene?
Ai ina zargin ma sarƙan zinari ne aka naɗe shi cikin leda.
Bannan.
A'a, Otega, a dai gaya mun menene?
Condom ne.
Kwando me kenan?
Condom, condom.
To menene shi?
Wani abu ne kawai na banza na iska kawai, tunda baka san shi ba shikenan bannan.
Tabar wiwi ce aka naɗe?
Ilu.
To tabar wiwi ce yar waje?
Kai dai ka bani kawai, wannan wani abu ne kawai, kaya ne na iska na banza na wafi.
Ilu.
Tunda baka sani ba, bani.
Ilu.
Ka ban mana.
A'a Otega, menene ga yamin da
Ba ni nace.
So, thank you very much. Dama kai ashe taimakon su ma kai.
Ai wannan dai shine iya abin da ni na sani tsakanina da su. Ban ma tambaye su ma ina ma suka sauka ba gaskiya.
To ku yanzu za ku ci gaba da kwana a kasuwa ne ko za ku bi ni mu tafi gida?
Eh to.
A gidan zai fi matsalar in dai babu wannan tsallan kwaɗan da wannan wahalar. Kana ta gaskiya a dai ban mu a kasuwa kawai.
Eh.
Eh, kawai abu ma'ana.
To shikenan. Ranka yaɗe, tun da na fahimci kirkinka da mutuncinka, ina neman alfarma da su zauna a hannunka ka dinga koya musu sana'a irin ta gwanjo domin su dogara da kansu.
Ranka daɗe, wannan ba wani abu ba ne mai damuwa. Ai mu dan Allah muke komai. Kuma ni ma wani ne fa ya koya min, so me zai hana in koya wani?
Ai mu kaman sana'ar ne ma fa ba mu shige ta da sa'a ba.
Ta yaya za ka fahimci sana'ar nan ba ku shige ta a sa'a ba? Yaushe ma kuka fara ta?
Kar ka damu ranka daɗe, in Allah yadda zan fahimtar da su a hankali.
To ba damuwa, na gode. Ku kuma you people should keep in touch. Ina gaya muku.
To sa, to sa.
Kenan ka fahimci abin da nake faɗa?
A sosai ma, sosai ma. Ai cewa kai idan dare ya yi mu rinƙa yawo da toci. Da tocila eh.
Kaga, yallaɓai yana nufin ku dinga yawaita kira kuna gaya musu halin da kuke ciki ko da ba ku samu zuwa ba.
Oh, to, to, to.
Kaga Ortega, ni dama na gane. Shi shine bai gane ba. Yalla bai
Jikariya, jikariya.
Shut up. Yallaɓai, na gode sosai.
Thank you, sir.
You're welcome.
Welcome, sir.
Yeah.
Thank you, sir. Kai zo. Ku dinga fa mai da hankali kan duk magana. Kaga irin wannan ko.
Tashi mu tafi Saude, tashi, tashi mu tafi.
Cikani. Wallahi ba inda zan je da in koma gidan Alhaji, wallahi kwamma in tafi yawon duniya, kuma in na tafi ba zan dawo ba.
A'a Saude, ba za ki shiga duniya ba, insha Allahu muna gidan nan tare da juna.
Gogo, duk gari fa ya ɗauka zargin da mutane suke haɗa baki ma muka yi kawai don mu damfar Alhaji. Kai! Wannan zamani, wannan zamani, wai ka haifi ɗa a cikinka, ka zaɓa masa miji, ka yi masa aure, ka ɗauke shi ka kai shi ɗakin miji, amma ya sa ƙafa ya gudu. Kin ga Saude? Ban ji daɗin wannan abin da kika yi min ba.
Baba, wallahi tsoro nake ji. Kuma ranar a waya A'i na ga wani malami yana cewa iyaye su daina wa 'ya'yansu auren dole in dai ba wanda suka gani suna so ba ne ba.
Ko da ɗan iska ne ɓata gari?
Ila ba ɗan iska ba ne ba.
To ai gara ma ɓata garin akan Ilu wanda shi zai baki da yunwa. Zai kashe ki da yunwa ne kawai.
Gogo, ki yi haƙuri, bari zan je in samu Alhaji Dangana. Za mu tattauna da shi, zan ba shi haƙuri. Idan ya sauko ya huce, sai a samu a lallaɓa ta, sai ta koma.
Wallahi har abada, har abada baba ba zan koma ba, har abada.
Ka ji ko? Ta riga ta fitsare kafarta. Ba ta ganin mu da girma, da ni da kai duk ta rena mu, ba ta ganin mutuncin mu. Duk da ba laifinta ba ne, laifin mahaifiyarta ne. Ita take sa ta a ɗaki tana kwarkwanta mata magana. Ni ina zargin ma cewa ita ta sa ta da aka kai ta gidan mijin mata gudo ta dawo. Ina zargin ta wallahi.
Idan kuka bi a hankali, kuka riƙe gaskiya, kuka ƙara da addu'a, wannan sana'a da kuke gani ta gwanjo, a ciki za ku ci, za ku sha, za ku samu sutura, tufafi, sannan kuma za ku yi gida har da mota. Ba nan kawai ba, iyaye da dangi su ma za su amfana har da abokanan arziki. Amma fa sai kun bi a hankali kuma sai kun yi haƙuri.
A dole za mu zage damtse. Mu kasa kaya ba dare ba rana muna neman kuɗi babu hutu.
A'a, ba haka ake neman kuɗi ba. Ana yi ne Ana hutawa. Ba lokacin mutum gaba ɗaya zai ɗauka ya bayar ba a neman kuɗi, a'a. Saboda zafin nema baya kawo samu.
Kaga, Oga Ortega, zafin nema yana kawo samu, sai dai in ba a zafafa ba.
To koma dai menene ba haka ba. Ba zan biyo shirman ku ba. Tunda dai ba ku da shago, kuna jina? Zan haɗa ku da yaro. Ma'ana za ku bar kayan ku a nan shagon tunda ba ku da shago. Zan haɗa ku da yaro zai kai ku ya nuna muku inda za ku ringa zuwa kuna kasa kaya, kuna kira ana siya, kuna karɓan kuɗaɗen ku. Kuna jina? Sannan kuma kun yi sa'a ai ga kaya, kaya yi fuska. Saboda kayan nan kyan da ya yi, ina kyautata zaton kowane dila in an dace za a iya samun like 30,000 30,000 riba. Kaga ai alhamdulillah ko?
Dubu nawa?
30.
Ah, Rabi. Ba a nan kuɗin me yake ba wallahi. Wallahi ba a nan kuɗin me yake ba. Mu fa ba irin wannan sana'an muke so ba gaskiya.
Haba Oga Ortega. Mu da muke tunanin cewa ribar za ta ninka dukiyar da muka saka muka sai wannan kayan, kuma kana magana 30,000 30,000, a 30,000 ta ya mutum zai yi arziki?
To.
Gaskiya Ilu, wannan sana'a ba ta mu bace, tunda na fuskanci tsintuwan ma da aka ce ana yi ba a yi a ciki ba mu tsinta ba. Gaskiya.
Haba. Ku bi komai a hankali. Saurin me kuke? Lokaci ne fa. Lokaci ne. Saboda haka in kuka bi a hankali, wannan sana'ar ku dai bi a hankali, wata rana ma fa ku ne masu saye da dilan ma mutane, ba ku ne masu saya ba. Ku yi haƙuri kawai.
Zafin nema baya kawo samu. Zafin nema baya kawo samu.
Amin amin baba, amin baba. Ya baga wando. Salamu alaikum.
Ya kamata ka canja wani ko?
Wando, gangariya wando.
Lodi, lodi.
Wando, gangariya wando.
Sari, sari.
Wando, gangariya wando.
Fes, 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 fes.
Wando, gangariya wando.
Lodi, lodi.
Wando, gangariya wando.
Samfur, samfur.
Wando, gangariya wando.
Malam, wace irin kasuwa ce wannan kuke ci a wannan gurin haka? Kun ga akwai wani wanda ya rage a cikin kasuwan nan ne ga baki ɗaya? Ko da nan shagunan da nan mutanen kun gani nan dai kasuwa ce da ake cinta da rana, akwai mutane a nan gurin gabaki ɗaya. Ce irin kasuwa ce wannan haka da wannan dare?
A kasuwa ce dai yadda aka saba. Mu haka muke. Mu tun sabon muka fara ba ma tashi sai asuba ta yi. Mu je mu ɗan yi baccin abi ko mu sake fitowa.
Me kuke nema haka ne? Ku je gida ku yi bacci mana. Sai ka ce wanda kuke tallatawa aljanu wannan kayan?
Yalla bai, yanzu ai kaddara tana iya faɗa wani ya shiga wani kwararan a mishi tsirara. To kaga ai mu za mu ɗan rufa masa asiri ko?
To yalla bai, Ko kai da kake maganar a cikin wannan duhun daren, idan ka gamu da ɓata gari suka maka zigidir, suka maka bintir, gurin wa zaka zo? Nan gurin mu zaka zo mu rufa maka asiri. Kalli wannan. Yanzu wannan ba zai maka daidai ba? Sab zai maka wannan.
To dole ku canja waje. In ba haka ba zan kira 'yan uwana mu zo mu kama ku mu ƙona kayan nan gabaki ɗaya da ku gabaki ɗaya.
A Rabe.
Eh?
Mu tattara kayan mu saboda da alama wannan ba wani imani ne gare shi ba.
Yanzu ma kwa, yanzu kwa, yanzu kwa.
In kun kwashe akwai karuwai da 'yan giya a can, in kun je ku tallata musu kayan, su za su sai kayan ku a can.
Ina ruwanka? Duk ma inda za mu je mu je mana. Amma makabarta za mu je mu tallata matattu, ina ruwanka? Kai da ba ka kore mu daga yan ba. Eh.
A'a, me ya zafi kai kuwa? Hukuma? A'a, mu masu neman na kai ne.
Zafin nema baya kawo samu. Zafin nema baya kawo samu. Zafin nema baya kawo samu. Zafin nema, zafin nema.
Ilu.
Zafin nema.
Lafiya kai zaune hakurin?
Yanzu nan aka kira ni ne daga Tunga.
Subhanallah, waye mutu?
Babu wanda ya mutu. Ce min aka yi tun da aka kai Saude gidan Alhaji Dangana. Washe gari da sassafe ta gudu ta dawo gidansu, ta ce ba za ta taɓa iya zama da shi ba. Duk duniya babu wanda za ta aura sai ni.
Ilo.
Na'am.
Ilo. Lalle Saude tana son ka.
Ƙwarai, ni ma kuma ina son ta. Ya zama tilas in dage in nemi kuɗi. In yi kuɗi dole in je in auri Saude. Tunda sun ce kuɗi suke so, to zan nema in je in ba su in karɓi Saude.
Ilo, ka dinga saka manjaye. Ya zama dole ne mu nemi kuɗi mu kuma same su domin mu huce takaici, mu je mu yi ramuwar gayya a Tunga.
Zafin nema baya kawo samu.
Ya kamata ka nemi guri ka ɗan kishin gida kai bacci.
Wani bacci? Gari ya waye, mu da muka zo neman arziki.
Gaskiya ne ba.
Ai na ce muku ku yi haƙuri. To yanzu gashi an sayar da kaya. Kun siyar da kaya ya ƙare. Kuma kowanne a cikinku ya samu riba na sama da 20,000 a cikinsu.
Ortega, mu ba irin wannan riba muke nema ba.
Eh?
Naira 23,000 na samu, shi 26,000. Mu da muka zo mu tara kuɗin kirki ne, riba ce 23,000, 26.
To ai ni ma hakan na ce. Yanzu abin da ya fi dacewa shine ku daure ku sake karɓan wani dila a buɗe. Idan aka buɗe kuka siyar, sai ku samu wani abu, mu san abin da Allah zai ba.
Ortega.
Eh.
Tsakani da Allah ni ba zan sake sayan wani dila in kunce in ce wai zan jira in haɗa riban ba. Saboda wannan sana'ar taku ba za mu taɓa yin kuɗi nan kusa ba.
Otega, dan Allah dan Annabi, ka rabu da mutanen nan su tafi. Amfanin mai da su ma?
Eh.
Shi yasa ni ma nace ka fitar kansu, ka rabu da su da Allah. Haba.
Ai abin da nake so ku gane, mutanen nan fa amana aka bani. Kuma dukan kun san me muhimmancin riƙon amana. Kuma ya kamata na riƙe. Kuma ina tolerating ɗinsu saboda yanayinsu. Abin da nake so da ku, kuna jina? A siya kaya, ku siya wani ku daure sai a kunce ku je ku siyar. Ku sake siyan wani ku siyar. Idan aka yi haka ya ga gaba kuna siyan kaman guda uku, huɗu, biyar, shida sama. A haka sai ga kun yi arziki. Wata rana fa ni ma kaina za ku iya taimako na.
Kai, ana gani ban ga alama ba.
Kai.
Alhaji Nasko, ikon Allah. Wani abu sai ɗan gwangwam.
A wannan sana'ar nasu suna samu.
Wace irin sana'a yake ne?
Gwangwan.
Me gwangwan?
Matattun karafuna da tsofaffin motoci.
Oh.
Namijin duniya. Alhaji Nasko.
Ga Nasko. Shugaban 'yan gwangwan.